To wanne abu za ka iya cewa da 'yan fim suke kallon cewa, har dai ba ma 'yan fim ba, mutan gari da suke aibaita 'yan fim su ce 'yan iska ne, kuma bayan bugu da ƙari mutan gari suna kallon abubuwan da 'yan fim ɗin suke aikatawa? Kwanakin baya akwai wasu abubuwa da suka faru, me za ka ce da waɗannan abubuwan da suka faru? Ko da ban ce maka kaza ba, ka san kai kan kanka akan abin da zan magana kenan. To me za ka ce da wannan abun?
To wannan abin da yake faruwa shine, ka san hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne ba. Wata macen in namiji ya zo ya tsara ta, ya ɗora ta abu haka, ya kai ta sama ya aje ta. To kuma majority abin da wasu ba sa fahimta, su maza in suka zo wajen mace suke nuna mata Allah annabi.
Da soyayya.
Mace tsakaninta da namiji akwai rauni.
Gaskiya ne.
Rauni shine in ka gaya mata Allah annabi, Allah annabi, ka kuma rantse mata da Allah, ta kan yadda ta amince da kai. Kuma ba suna fito musu da kalmar soyayya ba ne, suna fito musu da kalmar soyayya amma ta aure. To su kuma yanayin nasu, tunda har Allah ya sa mutum ya zo ce min wallahi Allah da gaske nake zan aure ka, ga iyayena, ga kaza, ga kaza, ga sana'ata, ga yadda nake, mace takan iya yadda ta amince da su. To har ya zamto su yaudare ta, har ga irin wasu abubuwa daga baya suke faruwa, har ka ana kiran yan fim iska ne. Amma majority gaskiya ina ganin ba wai hakan ba ne ba gaskiya, kawai dai suna yaudarar su ne da fannin za su aure su, har Allah ya sa hakan take faruwa.
To yanzu a yanayin abinci, wanne abinci kai karan kanka ka fi so ka ci?
To abinci ne a matsayina na talaka, ai duk abin da ya zo baki na aka karɓa nake in gode Ubangiji ko.
A cikin masana'antar Kannywood, mace ko namiji, zaka ɗaukar mana mutum ɗaya, ɓangaren iyaye mutum ɗaya, ɓangaren iyaye mutum ɗaya. Kaga zaka zaɓi kenan mutum huɗu. A ɓangaren saurayi zaka zaɓa mana wanda ya fi burge ka, a ɓangaren 'yan mata zaka gaya mana wacce tafi burge ka, a ɓangaren iyaye maza zaka gaya mana wanda ya fi burge ka, a ɓangaren iyaye mata zaka gaya mana wacce tafi burge ka.
To magana ta gaskiya, a ɓangaren iyaye mata, wato waɗanda na san na yi aiki tare da su, to magana ta gaskiya akwai tsohuwa mai kyau, sunanta ba Hadizan Saima. Hadizan Saima na yi aiki tare da ita, kuma gaskiya ba ta da wulaƙanci, ba ta da ɗaga, kuma tana da girmama na gaba da ita. Kuma mu a matsayinmu na 'ya'yanta muna respect ɗinta kuma muna girmama ta. Haƙiƙanin gaskiya ba ta da matsala gaskiya, tana burge ni sosai wallahi.
Hadizan Saima kenan.
Hadizan Saima, ina jin daɗin mu'amala da ita.
Ɓangaren iyaye.
Ɓangaren iyaye.
Gaskiya ne. To mu je na biyu.
To ɓangaren iyaye maza kenan ko? To akwai Rikadawa. Bawan Allah nan yana da kima, yana da kuma mutunci, kuma yana kare mutuncin kansa. Kuma a duk lokacin da aka ce location ya ɗan tare da shi, muna zauna mu hira da shi ta mutunci, ta kuma shawarwari da yake ba mu ko a matsayin ku na yara masu tasowa, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, domin mu yanzu mun riga mun tafi, to ku ne kuke tasowa. To kaga kuwa duk mai baka irin wannan shawarar Masoyinka ne.
masoyi ne. Gaskiya ne.
Sai ɓangaren jarumi. To gaskiya a jarumai sa'anninmu, inda ya ƙara maimaitawa, best babban abokina Garzali Miko yana birge ni irin yadda fighting ɗinsa da ya ɗauka, irin yadda yake yi, gaskiya yana birge ni wallahi.
To sai ɓangaren 'yan mata.
To ɓangaren 'yan mata, wadda na fi jin daɗin aiki da ita Asama'u, domin ni gaskiya Asama'u tana birge ni kuma tana bani yayin da aka ce yau gashi na fito aiki, ba irin jirgin nan ko kuma ina zuwa ko kuma a lokacin aiki ta kashe wayarta.
Ba wannan kenan a tsakani.
Ba wannan Tsakanin da ita sai girmamawa, sai mutunci, ina yi bari, ina yi bari na bari.
Ta raba ka da kowa.
To haka take gaskiya, Asma'u tana burge ni.
Gaskiya ne. To wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce ka fi so a haɗa ka aiki da ita?
To duk da haka dai zan ƙara, domin a jarumomin gaba ɗaya na yi aiki da wasu, ban yi kuma aiki da wasu ba. To ka san kuma tsuntsun da ya dake ka shine ruwa ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Still now, har yanzu a haka ina buƙatar in dai har zan yi aiki a haɗa ni da Asma'u, to ina jin daɗin aiki da ita, duk da yake ita ma jaruma ce mai tasowa, to ina mata fatan alkhairi kamar yadda muka taso, to muna yi mata addu'a ita ma Allah ya ɗaga ta kamar haka, kai fiye da haka ma.
Amin, to Allah ya mata. Ka ce ita gaba ɗaya ta ci tudu biyu kenan.
A Asma'u ta ci tudu biyu gaskiya.
To yanzu misali, Ka san kowa aka ce akwai yanayi. Yayin da aka ce wane ko wance ta fara harkar fim, akan samu matsaloli a ɓangare na gida ko a abokai ko a mutan unguwa. To kai yayin da aka ce yau gashi ka shiga masana'antar Kannywood, wacce matsala ka fuskanta, ko kuma in ce wanne ƙalubale ka riska?
To alhamdulillah, ni gaskiya game da matsalar gida ban samu ƙalubale ba, illa kawai dai shawarwari da aka bani. Kamar yadda na yi maka bayani a baya, na so harkar fim ina cikin lokacin ina makaranta. Kuma nakan zuwa duk inda aka ce yau an kunna fim ɗin Hausa tun lokacin.